Kai na wayanka? Kai na wayanka? Karna kai akwai naka? Talauci ba, wallahi duk talauci. Kowa ba waya? A'a, mun samu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Kuɗubar mu ta yau wanda muka mata take tauhidi addinin gaskiya. Sabila da addini gaba ɗayanta tun daga kan Annabi Adam an gina ta ne akan tauhidi. Duk lokacin da mutum ya sauka kanta kuma, shi ma ya san ba bautan Allah yake yi ba. Yasa Allah ke gaya ba mu labari game da annabawan da suka wuce a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ce, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Allah ya ce ba mu taɓa turo wani annabi ba wa wata al'umma face sai akan tauhidi. Kuma tauhidi, Allah ya ce, shi ne ka san lallai babu abin bautawa sai Allah shi kaɗai, shi ake bauta masa. Bauta bauta ne, amma akwai anwa'u nashi, ya rabu da yawa. Addu'a wannan bai halatta ka yi wa kowa ba, ka roki kowa, ka roki wani koma bayan Allah, ko ka nemi agajin wani koma bayan Allah, ko ka nemi tsari a wurin wani koma bayan Allah, ko kai damuwanka a wurin wani koma bayan Allah, ko ka yi wata abu na addini wanda kana son ka sami lada da ita, wanda ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita ba, to ba addini ka yi ba, ba addinin Musulunci ka yi ba. Saboda aka gina ta kan tauhidi. Kana sauka kan tauhidi, to addinin ka ba Musulunci ka yi ba, wani addini ka yi na daban, ka yi wani addini ne na daban, wanda kuma kai ka san inda za ka je ka sami sakamakonta. Ya zama wajibi to a kanmu mu tsare hakkokin Allah, mu san iya hakkokin bil'adam, yanda an wuce an shiga hakki na Allah, an shiga hakki na Allah. A koda yaushe mutum kuma bai isa ya kare waɗannan hakkokin Allah ba, wallahi sai ya yi karatu. In bai yi karatu ba, ba zai taɓa gane iya hakkokin Allah ba da kuma iyaka na halittansa. Inda ya dace na halitta ne iya kaza ya tsaya nashi kenan, ya wuce wurin ba nashi ba ne. Dole sai da ilimi. Ko bayan da za ka yi yau, duk girman mutum, duk ɗaukakan mutum, ka ce akwai wani abin da za ka iya roka a wurin shi a cikin hakkin Allah, wallahi babu shi, babu shi. Inda addinin Musulunci babu shi. Balle ka riƙe wani abu da sunan kana bautan Allah da shi, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai karantar da ita ba, ba shi ya zo da ita ba, kuma ka ce za ka sami lada a wurin Allah. A'a, babu shi, ba ka taba samu ba, ba zai taba yiwuwa ba. Yasa Allah ma yake cewa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi yardan Allah ko ya nemi wani abu na lada a wurin Allah koma bayan yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsara ya karantar, to ba za ka sami komi ba, ba za ka sami komi ba a wurin. In roƙon mutum kai, ba zai yi amsa maka ba. Duk girmansa, duk yadda ka ɗauke shi, shaiɗan ya taimake ka ya kambama maka shi, wallahi bai kai ba, ba abin da zai iya maka. Ko ka nemi tsari, ko ka nemi agaji, ko wani abu makamantan wayannan gaba ɗaya, wallahi babu shi, ba ka taɓa samu ba. Balle a ce wani abu na addini, wanda Allah ya ce duk wani abu na neman lada koma bayan addinin Musulunci, wallahi mutum ba zai taɓa zama karɓaɓɓiya ba. Wannan ibada ba za ta taɓa zamowa karɓaɓɓiya ba. Ranar tashin alkiyama ma yana cikin masu asara. Wanda duk wanda kaga ya kama wani abin da za a iya masa tambaya Kur'ani da hadisi bai iya nuna dalila ba, to wannan kuma yana bautan Allah da wannan abin da sunan yana samun lada, ko kuma da sunan ma da iddi'a'in shedan, rayawan shedan ke raya masa cewa in ba da wannan abin kai ba, to kai ma ba ka ma sami lada ba gaba ɗaya. Kai hasali ma shedan sai ya yi mubalaga a wannan guri, ya gwada in ba ta wurin ka bi ba, kai irin wannan abin da ba addinin ba, to ba za ma ka shiga aljanna ba. Wanda ya rai wannan, wanda ya bauta Allah ta wannan, shi arni ne, kada'an, kada'an arni ne, sarihan bisa nassin wannan Kur'ani, arni ne kawai. Ka ce ga wani abu da za ka sami lada da shi wanda ba addinin Musulunci ta karantar ba, ba Annabi Muhammad dai sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba, wallahi mutum ya zama arni, mutum ya kafirta bisa sarihan wannan aya. Tunda duk wanda Allah bai karɓi aikinsa ba, kuma ranar tashin kiyama na cikin masu hasara, me shi? Me bambancinsa da arne? Me arne, inda arne zai zauna, shi ma wurin zai zauna. Me amfanin bautan da ya yi? Ba ta amfanar da shi ba, ba ta amfanar da shi ba. Don haka duk abin da mutum zai yi da sunan addini, to wallahi ya tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da ita. Ya tabbatar an tambaye shi me dalilin yin abu kaza na abu kaza na addini da kai, ya kasance yana iya ba da dalila. Yana iya ba da dalila, eh, saboda abu kaza, saboda abu kaza, saboda abu kaza, dalila Qur'ani ko hadisi. To wani addinin ka za ta iya karbuwa tun da ka kawo dalilai ka kare kanka. Amma abin da a nan duniya za a tambaye ka, me yasa ka ce wanda bai yi wannan abu ma ba zai samu aljanna ba, ka zura ido. To ina ga gaban Allah? Ina ga gaban Allah? Don duniya idan har ɗan uwanka bil'adam ya tambaye ka, ka iya fiki-fiki da ido, to a kiyama fa ba haka ba ne. Kar ka ɗauka kamar duniya ne a ce kai can kai fiki-fiki, ina babu, ko nan kai daga jijiyan wuya, ko ka tada hauragiya saboda an kure ka. Don dama duk wanda bai gaskiya mafitansa faɗa ne kawai. To can babu, ka sani babu, ba kamar nan duniya ba ne, ya bambanta. Da haka duk abin da mutum zai yi, ya tabbatar shi ɗin nan fa in dai ya yi abu kaza, ya tabbatar akwai dalila. Shi yasa mai Lahallari, Allah Ubangiji jika Abdurrahman da rahama, ya kawo ta jimla ɗarrafa, Ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Ya ce baya halatta ga duk wani musulmi baligi, mace ko namiji, ya aikata wata aiki a cikin wannan addini face sai akwai ilimin Allah da manzonsa akan wannan abu, akwai sanin Allah da manzonsa akan wannan aiki, akwai tambarin Allah da manzonsa akan wannan aiki. To aikin a lokacin take zama karɓaɓɓiya. In dai baka da shi, mai Lahallari na gwada mana menene kenan, cewa kar ka yi aikin tukunna. Don Allah ya gwada mana sai ka san shi kake bauta masa, kuma haka ne. In baka san Allah ba, wallahi ba za ka yi bautan Allah ba. Ta ya za ka san abin da yake so da abin da baya so? Bayan za ka sani. A nan ma fi kyau kenan ya gwada cewa lallai kar ka aikata wata aiki a wannan addini, balle ka je ka gungumo wani abu da rayawan shedan cewa in ba ita ka yi ba, ba za ka sami kaza ba, ko kuma ba za ka zama ɗan kaza ba. A'a, wallahi ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka. Wannan ba ƙaramin asara za ta zama maka ba ranar tashin alkiyama. Ka tabbatar duk abin da za ka yi kana da dalila a Kur'ani ko hadisi, to wannan in kai kana daidai, ba matsala. Don haka duk wani abu na damuwa kai wurin Allah, neman agaji nema wurin Allah, bauta hakki na Allah ka ba da Allah hakki na Allah, ka tabbatar wa Allah hakkinsa. Kar ka tabbatar da gefe kuma ka ki bashi gefe. Gefe ka tabbatar masa, gefe ka tabbatar wa bawansa. Allah ya ce, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Shin za ku yi imani da sashe na littafi, sashe na dalilai na addinin musulunci, nan ku yadda daidai ne, amma gefe ku kafirce kuma? Wannan ba zai zama maka mafita ba, ba zai zama mafita ba. Ka kama gefe ka imani da shi, ka tabbatar wa Allah hakkinsa. Wani gefen hakkin Allah ne, amma sai ka ki tabbatar masa, baka tabbatar masa ba. Wajibi ne hakkokin Allah ka san su, ka je makaranta ka san hakkokin Allah don ka sami tabbatar masa da wayan hakkokinsa gaba ɗaya. In ba haka ba, to lallai za ka kasance cikin masu nadama a ranar da nadama ba ta amfanarwa. Duk nadaman da mutum ya a wannan rana, wallahi ba za ta taɓa amfanarsa ba, ya riga ya makaro. A nan gida duniya ake nadama, sai ka gyara tun da wuri, amma a kiyama nadama ta kare. Za ka yi nadaman har ka so da burin da a dawo da kai duniya, amma ina, ba dawowa. Mutuwa sau ɗaya ne, sau ɗaya ake ɗanɗananta, kuma in ka ɗanɗane ta shi kenan, ba za ka kara ba kuma. Sau ɗaya ake mutuwa, ba a mutuwa sau biyu, balle a dawo da kai ka sake rayuwa ka sake mutuwa, ba zai yiwu ba, ka riga ka makara. Da haka duk wanda ka ga ya zo yana ce ba da hakokin Allah, ka ɗauka da gaske ne, wallahi za ka halaka, wallahi batar da kai kawai yayi. Ba abin da zai iya tsinana maka a ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama kowa nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake yi, babu mai iya amfanar da wani ko da daidai take. Saboda duk abu in dai ba za ka yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da abu ba, to abin ka kiyaye kanka in dai da sunan addini. Gwara da inda sunan al'ada ne kake yi, to wannan idan al'adan da kake yi din bai yi saba wa shari'a ba, a hakan ma sai mun duba ba ta saba wa shari'a ba tukunna he mu bar maka.
Sai mu bar maka. Don haka dole ne jama'a a tashi a san hakkin Allah, a san menene tauhidi. Ita kanta tauhidi, kalma ta la ilaha illallah ɗin nan, ta ƙunshi wayannan abubuwan gaba ɗaya. Amma ka faɗe ta, kana faɗanta kullum, amma baka tabbatar da ita, wannan kana wautar da kanka ne. Wallahi kana wautar da kanka ne, kana wahalar da kanka, don ba kowa kake wahalarwa ba, kanka kake wahalarwa, don kanka kake cuta, kuma kai za ka je ga sakamakonsa, mummunan sakamako a ranar tashin alkiyama. Saboda haka tauhidi addinin annabawa, a kanta aka kashe annabawa, a kanta kuma aka kashe salihan bayin Allah. Shi yasa Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani, Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani cewa lallai wannan addini, idan har ka faɗe ta yadda take, to fa ka sani fa akwai matsaloli. Yanda Allah yake cewa: "Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkaran." Allah ya ce idan ka faɗi irin wayannan maganganu ɗin, ka ce a tsaida tauhidi, a daina ɗaukan hakkin Allah ana ba da wani, a daina haɗa hakkin Allah da na bayinsa, ko a ɗauki na Allah a ba da bayinsa, a wawware, to fa a lokacin za ga fuskokin waɗanda suka bijire wa Allah a turnike. Za ga yan bidi'a fuskansu a turnike, masu bidi'a kanana za ga a turnike, masu bidi'a manya mukaffira za ga fuskansu a turnike. Kai, uwa uba ma masu iddi'a'in sunna, wallahi wasu daga cikinsu da yawa, wallahi kaga fuskansu ya canza. Tauhidi ba gidan kowa ba ne, sai wanda Allah ya ni'imta shi yake iya binta ba tare da surki ba, yake iya binta ba tare da ya garwaya da son zuciya ba, yake iya son jinta a kunnensa ba tare da ya ji wani abu a ransa ba. Wannan ba karamar ni'ima ba ne. Kai kana jin tauhidi kuma ka ji baka ji komai ba, wallahi ni'ima ne. Waɗanda fa suke iddiyayin sunna, to ina ga wanda ba su iddiyayin sunna game da tauhidi? Shi yasa yawa yawa malamai aka sake tauhidi yau, aka mai da alwala wal bara ita kwata kwata ma ba addini ba ne. Amma kuma su fa ga Kiristoci ma suna da alwala wal bara nasu. Amma mu ne kaga malami ba zai iya ɗabbaka, har yana cewa wai maganar banza ce ma alwala wal bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ne ma kashe wannan alwala wal bara gaba ɗaya, ya zamo a'a, wani tsohon yayi ne wanda yana mai da mutane baya, ba zai sa a ci gaba ba. Duk abubuwan da ɗan adam ke iya sawwara shi da kwakwalwansa, duk sai ya shiga ciki. Sai ga musulmi bai da alwala wal bara, amma kuma su Kiristoci suna da shi, su 'yan bidi'a suna da alwala wal bara nasu, amma Ahlus sunna ya kashe alwala wal bara. Shi yasa Ahlus sunna mabiya son zuciya cikinsu, masu irin maja ɗin nan, za ga an je maja, yana jin kunya ya yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wurin. Amma shi kuma da yake yana da alwala wal bara, ɗan bidi'a, zai tashi ya buga salatin lifati, salatin fati nashi a wurin ba tare da wani abu ba. A cikin masallacinka kai mai yakan akidanka na yakan wannan salatin, amma sai ya je ya maka. Kai in ka je wurinsu, duk wata aya ko wata hadisi da ke magana akan bid'a mukaffira ko gairu mukaffira, ba za ka taɓa so ka bi ta kansu ba. In ma ya zama dole ka iya karanta ta, ka san fasarar hikiman da za ka mata a wannan guri ta ɗau wata ma'ana na daban, ba don isar da saƙon Allah ba, sai don ka gamsar da bayin Allah kaman ka. Wallahi ba tauhidi ba ne. Bayan da za ka yi alwala wal bara, ka ɗauki wannan akida akan ta aka gina addinin Allah, su suna aiki da shi. Su duk wanda baya irin wannan akidansu suna gaba da shi. Alwala wal bara nasu kenan. Amma kai ka gagara yi a naka, ka gagara yi a naka don lalacewa, don lalacewa masu iddi'ain sunna ya kai inda ya kai. Su suna da alwala wal bara, amma kai baka da shi. Kai ko kana iddi'ayin hakan wayewa ne. A nan duniya wayewa ne zai zamo maka, amma a kiyama a'a, wallahi za ka yi nadama, kai ma za ka yi nadama, ba karamar nadama ba. Shi yasa yau za ga karanta da tauhidi ya zama ba kowa da kowa ba ne. A'a, za ga mutum an ɗibi gefe na karatuttuka, mu'amalat, ibadat, kaga ba ka taɓa kowa ba. Don da yawan malamai da a ce su karanta da tauhidi tsantsanta, sun gwammaci su bar karantarwa, cewa kar su yi faɗa da kowa, kar su yi bakin jini a wurin kowa. In dai faɗa zan yi da bil'adam ne a nan duniya, tsakanina da Allah mai kyau, wallahi ni ko a jikina ba da mu me faɗuwa. In dai tsakaninka da Allah na gyare, tsakaninka da bil'adam ne kawai, me faɗuwa a wuri? Wallahi ba faɗuwa, ba faɗuwa ko kaɗan a wuri. Dama addinin Allah na gaskiya ba a yin ta don neman yardar al'umma, ana yin ta ne don neman yardan Allah da manzonsa, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani: "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin." Don mumini na duniyar Allah, wallahi ba wanda yake son ya gamsar a rayuwarsa kamar Allah. In kaga wani na son ya gamsar da wani kuma wai da sunan addini, munafiki ne. Wallahi munafiki ne, kar ka rage, kar ka dada, wallahi munafiki ne. Kuma munafiki ba yanda Allah ya taɓa magana cewa zai sami tsira a kiyama, wallahi babu. A ce wannan munafiki ga Allah ya yi bayani ko kuma ta kan harshen manzonsa cewa munafiki na da ɗan sassauci a kiyama, wallahi babu shi. Amma ga malamai ba ruwansu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kullum kowa da 'yan bid'an da mushrikan da kowa na karanta shi, amma ba za a iya fassara ta yadda ya kamata ba. Ana ga zai ja bakin jini, zai jawo bakin jini, zai ja maka fada da al'umma. To fada da al'umma da fada da Allah, wanne ya fi muni? Fada da al'umma da fada da Allah, wanne ya fi muni? Wallahi fada da Allah ya fi muni, kuma ba riba. Don Allah shi ke da kiyama, shi ke da nan duniya. Mutane ko ba wanda ke da mallakan ɗaya daga cikin biyu ɗin nan. Duk wanda Allah ya ɗan bashi aro riko, wallahi akwai abin da ba zai iya ba, akwai abin da wallahi ba zai iya maka ba. Dole sai mai shi ɗin shine ke iya maka. To za ka tsaya kana wani baya-baya, mutum ya kawo wani abu a cikin addini wanda yana ga ita abin samun lada ne, ita ne in ka bauta mata ta hanyar za ka sami gamuwa da Ubangijinka lafiya garau. Arne ne ya zamo fa gudan arne ne, amma kuma har ka bar shi yana da wani akida baka masa inkari ba. Za ku iya zama da shi ku yi mitin ko ku haɗu, duk baka ɗan gwada alwala wal bara'u naka ba. Ka ma fi gwada ma haba-haba da shi fiye da yadda yake da kai, fiye da yadda yake da kai. Nawa nawa za ga Ahlus sunna yana neman yaddan wayannan mutane, su ba ka gani dan bid'a mushriki, mai babban bid'a, mushriki, arni, wanda za ka ga yana haba-haba da neman yaddan Ahlus sunna? Babu shi. Ko da ta gefen siyasa ko ta gefen malanta za ga babu, babu shi. Kama mu muna wautar da kawunanmu, har ga Allah, wallahi muna wautar da kawunanmu. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi abin da zai tallafa mana a kiyama. Kar mu yi abin da za ta tsaya a nan duniya kawai, a kiyama kuma ba za ta amfanar da mu ba, dai ta cutar da mu. Wannan mun cutar da kanmu, wallahi mun cutar da rayuwarmu gaba ɗaya. Don haka mu ji tsoron Allah. Wannan tauhidi, ko ka karantar ko kar ka karantar, ko ka bi ko kar ka bi, baka rage Allah da komai ba, baka rage Allah da komai ba. In ya so ka ki bi, ka yi wa kanka ne, ka yi wa kanka ne. Kuma a ce ma ina mamaki, mutum na iddiyayin sunna amma wai ba zai iya riƙe tauhidi mai kyau ba. Mutum ya sani, duk lokacin da ka buɗe baki ka ce kai Ahlus sunna ne, ko na banza ne, ka Ahlus sunnan banza shine bai damu da ma sunnonin ba ma gaba ɗaya, sunan ne kawai yake ya lakaya wa kansa. Shi yana wautar da kansa cewa ta yi wannan sunan kawai takan sa mutum ya rabauta, sunan kawai tana sa mutum ya zama Ahlus sunna. Sai bai san aiki ba ne, aiki ke sa ka zama Ahlus sunna. Ko ana kiran ka ɗan bidi'a, in dai kana sunna ɗin baka bidi'an, wannan sunan ba za ta cutar da kai komai ba. Kuma in dai har kana ana ce ma Ahlus sunna kuma amma ka garwaye aikinka da bid'a, wallahi sauran sunnan da kai ba ta amfana ma komai ba. Don Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu dkhulu fi silmi kaffa, ya ku da imani, za ku shiga musulunci, ku shiga gaba ɗaya, babu wani gefe ka bar wani gefe, babu. In za a shiga, shiga gaba ɗaya, shine zai iya amfanar da bawa. Ya jama'a musulmi, mu ji tsoron Allah. To daga duk lokacin da ka furta sunnan nan, to a wurin ɗan bid'a fa kai makiyi ne. Sha lokacin zai ɗauke ka da alwala wal bara, sai dai ɓoye maka, wallahi na zuciyarsa na zuciyarsa. Yasa duk ɗan bid'a kar ka yadda ka wai ka aminta ga ina, wallahi ka yaudari kanka. Wai ya yarda da ni, wallahi ƙarya ne. Na zuciya na zuciya, wallahi. Na baki zai iya ɓoye, ya ma takiya, ya ma takiya, don al'ada ne na Yahudawa. Kuma duk wata ƙungiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta rarraba, kuma ta rarraban, wallahi ka ganta da nau'i na takiya. Ba ƙungiyar da za ganta ba ta da nau'i na takiya, babu shi. Wace ƙungiya ce inda har an mata suna, ga sunanta, ga tsarin da take tafiya a kai, da sunan kuma addini, kuma a ce ba ta da takiya? La wallah, babu shi. Da haka ka ambaci sunnan kawai, wallahi ka yi bakin jini. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi gaskiya tun kan ya bar duniya, ya ce akwai lokaci da zai zo duk wanda ya riƙe sunnansa kamar ya riƙe garwashin wuta ne. To farko abin da aka fara karo da shi bakin jini. Idan kai mai neman yadda al'umma na, sai ba ka yi tauhidi ba. Kuma al'umma in ka duba, ba mai iya tsinana ma komi, ba mai iya baka, ba mai iya karbewa, ba mai iya azurtawa, ba mai iya talautawa, ba mai iya ba da lafiya, ba mai iya sa rashin lafiya, babu mai iya kashe bawa sai Allah. Kama ya ga an ambaci sunan sunnan ne don ta zamo ma mutum kariya. ‘Yan bid'a na nan suna shirkansu, mushrikai Suna bauta wa Allah da abubuwan da ba addini ba, sun zama arna a wurin, kuma suna karantar da al'umma a wuraren majalis nasu. Amma ka ga irin wayannan ana cewa mutanen kirki ne. Ina batun kirki ga mutum mai batar da al'umma, mutum mai halakar da al'umma? Kuma kai kanka ka san akwai jahilai mabiyansu waɗanda suke amfani da wannan maganganunsu, kuma ka zo ka yaba masa. Wani sako kake so ka isar? Wani sako kake so ka isar wa al'umma a wannan gurin? Mummunan sako kake so ka isar da cewa abin da yake yi daidai ne, amma kuma shirka da bijirewa Allah yake karantarwa. A wani dalila ka samu har ka yaba masa akan abin da yake daidai kenan, har a ce yana da majalisinsa mai albarka, ko Allah ya albarkaci rayuwarsa? Akwai na karantar da shirka, yana karawa ahli sunna abokan gaba a duk rana, yana kara ma abokan gaba a koda yaushe, yana koya al'umma kyaman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai ka zo ka yaba masa don neman yardansa, don kare kai bakin jini a wurinsa da ire-irensu, kare ɗauke ka da gaba. Wallahi ya ɗauka har abada, ya ma makara, ya makara, ya makaro. Ya ɗauke ka, me zai yi sinana maka? Ba zai yi sinana ma komi ba. Kuma duk yanda kai ka gamsar da shi, wallahi ba zai gamsu ba in dai kana ambata sunnan nan. Ka'ida kenan. Sai ya ganka a da'iransa kafin nan ya fara yadda da kai. Amma duk sassaucin da ka yi na kin karantar da tauhidi, kin karantar da sunna don neman yardansu, wallahi ba za ka taɓa samun yardansu ba. Ba wai a yanzu ba, tun farkon da har yanzu haka. Dai mun duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kissa na Jurayj. Kowa ya san ai wani hadisi ma'ruf na Jurayj, wanda yana ɗaya daga cikin yaran da suna jarirai uku da suka yi magana sun suna jarirai uku, yara jarirai uku a wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu, a duniya ma gaba ɗaya kai, a duniya ma gaba ɗaya. Annabi Isa ɗaya, Ashabul Ukhdud biyu, sahibu Jurayj uku. Suna jarirai suka yi magana. In mun duba yanayin tarihin Jurayj, ai Jurayj ba mai karantarwa ba ne, mai addini ne kawai, yana addininsa ne kawai, ya riƙe addini, ya kai ganin riko da addini sai je gina gidan sama a gefen gari, ya je bukansa gefen gari, banda bautan Allah ba abin da yake a wuri. Iyaka ya shigo gari su musulmai, sai abin da zai ya koma ya ci gaba da bautan Allah. Ba abin da ke hada shi da al'umma, baya cewa cas balle as na ko karantarwa balle ta ko bakin jini ko wani abu. Amma wallahi da aka ɗauke shi da gaba, bai ce sunnansa ta ce yayi kaza ba, sunnansa ta ce abu kaza bid'a ne ko kaza haramun ne ko shirka ne, duk bai faɗa ba. Ya koma gefe yana bautan Allah kawai. Amma duk da haka sai da aka dinga gaba da shi. Tsaban gaba da ake yi da shi akan ko ibada da ya koma gefe yana yi, sai da aka nemi masa kariya, aka haɗa masa sharri da wata karuwa, da wata karuwa aka haɗa masa sharri, ko ya ta ciki da wani ta zo aka tambaye ta, ta ce wai Jurayj dama kuma jira ake yi, dama ana jin haushinsa. To wallahi yadda ake ji haushin Jurayj, wallahi duk in ka ambaci sunan sunna, ka ambaci sunna, wallahi sai an ji haushinka, sai an yi gaba da kai.
Ka so ka ki, sai yi gaba da kai. Aka ɗibi shi aka ga fatattaka bukkar Jurayj yana nafilima, haka aka masa jina-jina. Kawai fa bai ce, bai yi wa'azi, bai ce komai ba, kowa yana shi ma na nashi. Amma da yake an ga gaskiya ya kama, mutane su kama gaskiya. Shi yasa hanya dubu da za a kawar da kai da kan gaskiya na sai an bi. In ma ta wajen gasa maka magana ne, sai an gasa ma magana. A ce wandon ka kayi wani iri munanan maganganu, a ce gemun ka wani iri munanan maganganu, ita kanta wannan maganganu kafirci, wallahi kafirci. Amma duk da haka za ga ahli sunna an gaya mashi ko a jikin shi bai damu ba, sai ma yi dariya, ya mai da abin ma wasa. A karya kake, ka zagi wanda ware da kai lafiya, ko ka zagi gemu ware da kai lafiya. Na zaɓe ka kenan kan Allah, na fifita kan Allah kenan. Karya kake. Zaman lafiyar mu da kai, kiyaye addini, kiyaye taba sunna, to za mu zauna lafiya da kai. In ma wasu maka, to ni ba zan iya jurewa ba, ba zan iya ba. Ba an gama fatattaka kaima na Jurayj, ko bai san menene ba ne ma, su saurare shi ma babu. Haka aka masa duk wulakancin duniyan Allah. Ita ya alwala ya nafila raka a gabansu, an masa jina-jina. Ya roki Allah, ya buga cikin jariri, ya ce, "Waye ubanka?" Jariri ya yi magana a wannan lokaci, ya ce wani mai kiwo ne, ya faɗi mai kiwo an san shi, ya ce shi ne ubansa. Aka dawo aka ɗauki Jurayj waliyin Allah, aka masa gini yadda baya ba taɓa tunani ba ma, batun bukka ma babu, waliyin Allah ne ta ya sake damuwa. Kaga ɓata ko shedan, kaga yadda shedan yake, shedan ya kai su. To da suka ga kaman abin fa, sai ya sake batar da su, ya sake batar da su. Don haka muhallin shahid, kaga yi gaba da Jurayj, baya fa karantarwa. To kai ne yau har za ka faɗi sunan sunna, kuma sunna akwai masu karantarwa a ciki da yawa, kuma ka ce ba za ka yi bakin jini ba, wallahi ka yaudari kanka, wallahi ka yaudari kanka. Don bakin jini akan sunna, to sai me? Sai me? Mutum bai damu ya bakin jini akan bid'a ba, sai akan sunna za ka damu? A'a, tana da wahala, ba kowa ke iya binta ba, ba kowa ke iya tsayuwa kanta ba, ba kowane malami ke iya karantar da tauhidi ba, ba kowane malami ba ne ya iya karantar da tauhidi, sai wanda Allah masa gamdakatar kawai. To Allah ka mana gamdakatar ɗin. Da haka mu ji tsoron Allah. Aha, me ke cewa? Wa alaikum assalam. Saboda lalacewa da ahlus sunna suka yi.
Har ya kai yanzu ba ma yi bambanta tsakanin bid'a da ahlus sunna.
Wallahi haka ne, ba iya bambanta sosai tsakanin bid'a da ahlus sunna. To wurin bid'a ma za ga ahlus sunna a wurin.
Saboda ba alama sunna.
Ba siffan, in ya je ya tsaya ba za ka gane wannan da ahlus sunna. A'a, na ce maka ni kai mamaki wani lokaci ba, wallahi sai in dinga dan sam da jikina kai na ga da dan bid'a nake tare. Amma kuma sai ka ji kuma ya ce ai yan bid'an nan, wallahi yan bid'an nan. A'a, abin sai ba ni mamaki. Yanzu dama wannan ahlus sunna ne da yake rashin nan a birkice, ba alamar sunna a jikin shi. Wani irin sunna ne haka ne kai? Ba alamar sunna a jikinka? A'a, wallahi an zama iri ɗaya da yan bid'a, an zama ɗaya. Abubuwa ɗaiɗaiku ne suke wanda shi ya ɗan kiyaye, amma zai je wurin ma ya ɗan ba da idon abinci ma, a'a, ba komai ba ne. Ya je ya kara masu yawa, ya je ya kara shajja'a su, ya gwada musu abin da suke yi na da kyau. Yau ahlus sunna suka fara wannan abu, wannan shi fi sauƙi a wurin ahlus sunna. Da haka wallahi mu ji tsoron Allah. Tauhidi ba na mata ba ne, tauhidi na maza ne, tauhidi na maza ne. Duk wanda ya ke tauhidi, to wallahi ya tsaya akan kafansa. Wanda bai tsaya akan kafansa ba, dole ya zamo rabi da rabi, ya yi rabi ya zubar da rabi. To kuma sunna kuwa in dai za ka yi, rabi, ka zubar da rabi, rabin da ka yi ba za ta amfane ka ba, ba za ta amfane ka ba. Ka bar sauran da gangan, wallahi ba za ta amfane ka ba. Kai, ka yi sunna ma 99, ka bar ƙwaya ɗaya da gangan, to 99 nan gaba ɗaya ba su amfane ka ba. To ina ga ka yi rabi da rabi, ka yi rabi da rabi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk lokacin da za mu yi addini, mu yi dan Allah kawai. Tauhidi mu tsaya a kanta, ita ce hanyar tsira ɗaya tak, bayan shi wallahi babu. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allah Ubangiji ya ba mu sabati akan wannan tauhidi. Allah Ubangiji ya taimake mu wajen tsayuwa mu jure duk wani abin wahala da ke cikin tauhidi. Ya Allah, ka ba mu juriya. Ya Allah, ka ba mu sabati akan gaskiya. Ya Allah, ya Allah, ka taimake mu, ka cire mana tsoron duk wanda ke iya gani zai mana barazana kan tauhidi. Ya Allah, ya Allah, ka sanya mana kai muke gani akan idanunmu, kai kadai, ya Allah. إن الحمد لله